Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shirin wanda za mu soma da fadar shugaban kasa, inda ranar yau ɗin nan shugaban kasan, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, ya gana da wata muhimmiyar tawaga ta jami'an gwamnatin ƙasar Chadi. Ita dai wannan tawaga ta zo ma shugaba Tchiani Abdurrahman da wani sako na musamman daga takwaransa na ƙasar ta Chadi, Mahamat Idriss Déby, game da zancen takara da ƙasar ta Chadi ke son yi akan mukamin babban daraktan hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama a nahiyar Afirka, ASECNA. A taƙaice dai, lokacin da ita wannan tawaga ta fito daga ofishin shugaban kasan bayan sun kammala tattaunawa, jagoran tawagar ya shaida ma manema labarai cewa ba shakka shugaban kasan ya ba su tabbacin cewa ƙasar Nijar za ta goyi bayan ƙasar Chad a game da wannan takara, saboda ƙasashen guda biyu dai ƙasashe ne aminai, kuma sautari sukan tallafa ma juna da zaran wannan ko wancan na da wata buƙata, musamman a wani matsayi na daban. Ministar ke kula da harkokin ilimi ta gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a wasu wurare da dama a ranar yau ɗin nan a nan cikin birnin Yamai. Dr. Elizabeth Sherif ta kasance ne a ma'aikatar Niger Post da ke unguwar Yantala Gadafawa da kuma unguwar Balafon, kafin daga bisani ta wuce a makarantar kimiyya da fasaha sai ta Kakalmaharo da ke nan birnin Yamai. Babban makasudin waɗannan ziyarce-ziyarce na Minista Elizabeth Sherif shine ta je ta ji da kunnuwanta, haka zalika ta gani da idonta yanda ake ciki dangane da magana biyan albashin malaman makaranta, musamman 'yan kwantaragi, a daidai lokacin da ake tunkara shagulgulan karamar sallah. Minista Elizabeth Sherif ta yi farin ciki matuƙa yadda ta bayyana cewa duk inda ta je ta samu ma'aikatan ka'in da na'in a cikin aikinsu, kuma aikin na biyan malaman makarantar 'yan kwantaragi na tafiya yadda ya kamata, abin da ya kasance abin farin ciki gare su. Ministar ta yi amfani da wannan dama domin yi ma shugaban ƙasa da musamman ministan da ke kula da harkokin kuɗi godiya game da kwararan matakan da suka ɗauka ta yadda waɗannan bayan Allah malaman makarantar za su yi sallah cikin annuri mai kyau, wato cikin farin ciki, sakamakon wata guda na azumin Ramadan da suka gudana a cikin wannan lokaci na zafi. Gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isufu Labo, daga nasu ɓangare a ranar yau ɗin nan ya jagoranci soma kaddamar da jarabawar neman takardar shaida ta CAP na malaman makaranta tun daga firamare har zuwa sakandare. Ita dai wannan jarabawa ta shafi malaman makaranta 'yan kwantaragi waɗanda ake jin suna da buƙatar ƙara ƙarfafa iliminsu da zai taimaka musu domin gudanar da aikin nasu yadda ya kamata. Ga rahoton wakiliyarmu Rakiya Adamu da ta aiko muna tare da taimakon Mamman Usman daga can Damagaram.
Kamar ko ina a faɗin ƙasa, a fuskar jihar Damagaram ma kimanin ɗalibai 264 ne za su gudanar da wannan jarrabawa a fanni daban-daban a aikin malinta. A lokacin da yake kaddamar da soma wannan jarraba, mai girma gwamnan Damagaram Kanal Isufu Labo ya yi fatan alheri ga ɗaliban tare da jan hankalinsu na su sa nutsuwa, ladabi da biyayya a gurin wannan jarrabawa. Ya kuma ja hankalin ɗaliban da cewa kowane ɗalibi ya gudanar da wannan jarrabawa cikin bin ƙa'idodi don ganin wannan jarrabawa ta gudana cikin kwanciyar hankali da lumana tare da samun sakamako mai kyau. A game da wannan jarrabawa, Sanusi Lawali mai bi sau da ƙafa wannan jarrabawa a fuskar ƙasa ya yi ƙarin haske kamar haka.
Kulawa da wannan ya jarabawa wadda ta shahi mushina wanda basa da takardar koyawa, ita ce za ta ba su incin samun wannan takarda ta koyawa. Kenan kashi uku ne. Akwai wanda ake ce ma CAP, wanda ya shahi ƙananan mushina masu niveau na farko na koya kenan, instituteur adjoint. Na biyu akwai masu na gaba gare su, su ne ake ce ma instituteur, su nasu takarda shine CAP instituteur. Bayan shi akwai na mushannin CEG, su ma wanda basa da takardar koyawa, suna kwantaragi. To don sabida gwamnati ta hango ya kamata a ba su dama wadda za su samu su ma takarda ta mushanci, don sabida haka su ma aka masu wannan nasu jarabawa su samu. Su 10 ne a cikin jihar Damagaram. Waɗannan ne kuma instituteur su 28, waɗan instituteur adjoint kuma su 226. A taƙaice su duka sun tashi 260.
A ƙarshe mu bayyana muku da cewa waɗannan ɗalibai za su kwashe tsawon kwana 4 suna gudanar da wannan jarrabawa. Mai girma gwamna na tare da rakiyar magabata na bariki da na gargajiya.
A can jihar Agadez kuma, mayya-mayyan malamai ne suka gudanar da karatun Alkur'ani mai tsarki game da addu'o'i a ci gaba da roƙon Allah da ake yi na Nijar ta zamana lafiya ta kuma tashi lafiya, kamar yadda magabatan koli na ƙasar nan suka buƙata.
Wanga karatun Kur'anin da ake, mun je mun samu malamai wanda yake aiki ne wanda yake tukuru suke yi bisa zancen a kawo kwanciyar hankali, kuma magabatanmu wanda suke sama, wanda suka ɗauki wannan yauni, ƙasar Nijar samu incinta. Bancin incin da Nijar za ta samu, sojawan suma muna neman ga Allah, ga duk karatun da kuke yi, Allah ya sare su. Shine wanga tahiya da aka yi ba shi kenan ba ne. Kwanaki 10 ga na cikin watan ga na alhurma na azumi shine muke nema. Mun san kuna yi yanzu, préfet ya faɗi a turanci, an san ana yi. Muna nema gare ku kuma ku ci gaba da yi. To shine wagga tahiya ba za a wasa ba sai wanga wata ya mutu. Muna cikin masallatai muna roƙon Allah. Wanga roƙon Allah shine ya kawo tahiyar nasaru da sojojinmu suka nemi su tashi na Faransa, sun tahi a cikin lalama. To duk wannan abun da ya kawo shi shine tashin da kuka yi kuna roƙon Allah su fita. Yanzu sauran Amurkawa su ma muna so su bar ƙasa. To wannan tahiyar su sai mun gamu da wannan karatu na Kur'ani. Godiya ce za yi da sunan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Prime Minister Lamine Mohamed Zeine da mambobi na CNSP. Su ne suka kawo godiya, kuma sun ce suna ji labari da sunan sauran ayyukan da ake yi, tunda magabatan da suka aiko nan su ne suke musu ba su labari. Malamai ne wanda yake suna cikin masallatai suna roƙon Allah shi ne, amma gwamnati ya san da hakan, kuma suna nema gare ku a ci gaba da yi, a ci gaba da yi roƙon Allah har ya zamanto kasanmu ta samu incinta.
Hukumomin gundumar Abalak a jihar Tawa sun kaddamar da soma sayar ma jama'a talakawa da cimaka a cikin farashi mai rahusa. Gwamnatin ƙasar nan ta fito da wannan tsari ne domin sauƙaƙa ma jama'a masu ɗan ƙaramin ƙarfi, kuma kimanin ton 300 ne na gero da dawa gwamnatin ta aika a cikin gundumar ta Abalak. Ga maimacin bayanin da shugaban gundumar ta Abalak ya yi a ranar shekaran jiya lokacin da aka kaddamar da shirin.
Ga wannan shugabannin ƙasanmu na warko, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, a kowane lokaci suna bayan jama'a domin su ga sun ji daɗin rayuwarsu. A kan wannan wanga na farko aka sa ton 300 da haci da dawa, domin mi? Saboda mutane masu ragani su samu su kai ga cimaka, kuma abin ya zan an saida shi da rahusa. In tiya a misali ne zan ɗauka, in tiya tana kamar jika bisa kasuwa, to nan ga inda za a saida da rahusa ba ta kai haka nan. Kenan sai mutane su samu su ɗan shaida, kamar an damƙe maka hanci sai a ɗaɗɗaka maka shaƙe iska. Abin da muke fata shine kullum jama'an mu ta ce alhamdulillah. Ba a yi a ce an yi a duka mai, amman matsalar jama'a tana a kowane lokaci cikin kunnuwan magabata. Gama duniya c'est vrai akwai wuya, akwai wuya, ko Ubangiji ya yi waɗansu sun samu, waɗansu ba su samu ba. Su ma ba don amince da su ba ne, a'a, ba amince da su ba. Yanzu ba da jimawa ba za mu fara buɗa sai da abinci a rahusa a cikin wannan duka département na Abala. Ya kumshi duka commune, kowane wani commune su ne a fara tun daga na Abalak, Tamaya, Akubunu, Azai, Tabalak, da inda aka buɗa nan duka cikin wannan commune ya buɗe. Abin da ya samu jama'a sai a samu albarka. Hausa suka ce motsi ya halabewa. Shugabanni sun motsa.
Wurin wuta ya hinda ba ya da ba.
To masu kallon sauraron mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na can yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mana na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda Abdulrahman Malam Sidi zai zo muku da wani sabon shirin. Kafin nan zan ce a sha ruwa lafiya.